Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 25. Har ta juya za ta bar wurin, sai ta hango Madu ya fito ya tare shi da kwanuka. Daga nan kan baranda ya kwala Malam Bala kira, da sauri ya aje buta da ya karasa alwala da ita ya karaso ya rage tsawo. Da alhajin Allah, barka da shan ruwa na wajena. Barka dai Malam Bala. Ya umarci Khalifa da ya miƙa Malam Bala kwanuka. Ya buɗe murya yana magana da ƙarfi. Ka samu wasu masu rangwamen gatan ka basu wannan su sha ruwa da shi Malam Bala. An gama na wajena, Allah ya bada lada, Allah ya maimaita mana. Ya karɓa yana ta murna. Ya dubi Khalifa ce, taimaka min da wani ɗan farantin na juye, sai na ajiye waɗannan filas ɗin ba sai na fita da su ba. Suka juya suka shige ciki suka bashi yana godiya. A fusace ta saki labulan ta juya ciki, ta ja tsaki mai ƙarfi. Lallai yaran nan 'yan iska ne. Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Dole ya ɗauki mataki, kuma sai na sa an karɓe mu kullun sto ɗin sannan za su gane kuransu. Ta wuce ɗaki don yin sallah. Haka ya sha ruwa yana yi yana waya. Duk wanda yake tunanin yana da alaƙa da Rabi sai da ya kirawo shi, amma babu wanda yake da labarinta. Bayan ya gama shan ruwa ya taso daga kan dining ɗin ya zauna a kafe ta kunna labarai. Sai dai tana kallonsa ta tabbatar da hankalinsa baya kan tiban, dan bai ma san abin da ake ba. Ta ɗanyen gyaran murya don ta jawo hankalinsa. Ya dube ta, sannan ta ce, Abba, su Khalifa ba su ci abincin da na dafa ba. Bala mai gadi suka ba wai ya bayar. Da mamaki ya dube ta. Suka bayar duka? Ko dai ragowa suka bayar? Ke san momi ba ta jira sai an cinye, saka su take a gaba kowa ya ɗebi abin da zai iya ci. Takan cewa a bayar da zafinsa yanda wanda ya samu shi ma zai ji daɗi. Babu fa abin da suka ɗiba, ko shiga ma ba su da shi ba suka bayar. Ni dai idan ba za a riƙa ci ba gaskiya gara kar a wahalar da ni. Ya ɗauki waya ya kira Ahmad. Tana nan zaune tana mita ya sallama ya shigo, ya tsuguna a gaban Abba ya ce, ga na Abba. Wai ba ku ci abincin da antunku ta dafa ba? Bayarwa kuka yi? A'a Abba, ɗiba fa muka yi. Wanda ya saura ne muka ba Bala ya bayar don kar ya huce. Ba ma fashi da yawa abincin wanda aka bayar. To shikenan. Ina Yusufa? Yana nan. Shikenan je ka. Ya tashi ya fice ya bar su. Abba ya dube ta ya ce, kin dai ji ko? Ki dinga yin abinci da kowa kawai. Ko baƙo ne shigo gidan nan bai kamata ya fita bai ci abinci ba. Balle kuma ɗan gida. Ta yi shiru saboda takaici ba zai bata ta yi magana ba. Tana ji tana gani suka bayar da abincin, amma kirikiri ya ce ba haka ba. Waɗanda take wa kallon mummune a cikinsu ma su suke raina mata hankali don tsabar wulaƙanci. Sai da ya dawo daga sallar tarawih sannan ya shiga wajen yaran. Su ma shigowa su kenan daga masallaci. Yana shiga Madu ya miƙe zai wuce ɗaki, Auta ya bi bayan shi. Abba ya saurin faɗin, Madu, ku zo nan. Suka juyo suka dawo, dole ta sa suka zauna akan kafet. Domin shi Abban ya riga ya zauna akan kujera. Ya dubi Madu ya ce, Muhammadu ya jikin naka? Da sauƙi. Ya ka Auta. Ya faɗi yana miƙa masa hannu. Ya taso ya zauna a kusa da Abba. Yana zama hawa ya fara bin fuskarsa. Abba ya dafa bayan shi ce, insha Allah za a ga momi. Ni na san babu inda ta shiga. Fushi dai tai, kuma insha Allah za ta dawo. Babu wanda ya ce masa komai, haka suka zauna na ɗan lokaci. Madu ne ya fara miƙa ya koma ɗaki. A hankali duk suka watse suka bashi shi kaɗai da Ahmad, wanda yake zaune a kusa da shi. Ya dubi Ahmad ya ce, kun yi waya da baba kuwa? Eh, muna waya tun jiya. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Abba ya ɗan nisa ya ce, babu inda kuke tunanin momin naku za ta iya zuwa? Abba mu dama gidan Anti Shafa kawai muka san za ta je, amma ba ta je ba. To baba Munzali dai ya ce zai bincika danginsu, ko wajen gwaggonsu ta tafi. Allah dai ya sa can ta tafi. Suka sake yin shiru kowa da abin da yake ransa. Insha Allah za a ganta. Babu inda Rabi za ta shige a ce an rasa ta insha Allah. Ka dinga kwantarwa da ƙannanka hankali kaji. Ba na son yawan kukan da Auta yake yi. Abban ya faɗi yana gyara zama. To Abba, zo ka rufe muku ƙofa Amadu. Insha Allah komai zai warware zuwa gobe. Ya rufe ƙofar, Abba kuma ya fice yana tunani kala-kala. Wannan kukan da Auta yake yana ji kamar a kwakwalwarsa yake. Yaro mai walwala, gaba ɗaya ya shiga damuwa. Sosai yaran suke bashi tausayi. Ya tuno yadda ya shiga tashin hankali da inna shi ta rasu. To Rabi ba rasuwa ta yi ba, balle su bar wa Allah su roƙa mata gafara. To amma fa ɓata ta yi. A wani hali take? Yaushe za ta dawo?
Waɗannan tambayoyin su zuciyarsa take ta maimaita masa, ya kuma kasa samo amsarsu. Ko da ya shiga ɗakin ma ya kwanta, duk yadda ya so ya yi bacci kasawa yi. Da haka sai kawai ya tashi ya ta sallah har sai da ya gaji. Ko da aka fito sauri ma, nan da nan Sauda ta dafa jollof spaghetti. Dole ta ɗibar wasu Madu, abin da kanshi ya ɗauka ya kai musu. A kicin suka ajiye abincin suka dafa indomi. Sai da safe sa ba Malam Bala ya bayar. Dab da magariba baban Mubarak ƙanin Rabi ya iso garin Kano daga gidan shi da ke Kaduna. Yana shigowa ya wuce gidan yaya Munzali. Ya ci sa'a ko ya same shi ya dawo daga aiki. Suka gaisa, sannan suka jajanta a juna. Mubarak ya ce, to ina Rabi za ta shiga, a ce an neme ta an rasa. Munzali ya ce shi ne abin tambaya. Ka san tun safe nake ta waya, amma kaf dangi babu wanda ban kirawo ba. Har waɗanda nake jin ma ba za ta wajensu ba duk sai da na kira, amma babu wanda ya ganta. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Mubarak ya ce Baraka ma ta ce min gobe za ta shigo da safe. Da ma ta yi zamanta, ko da yake ba ta jin wahalar tafiya, ta riga ta saba. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Can Mubarak ya gyara zama ya fuskanci Munzali. Ya ce to wai shi Usman ɗin ko ya fara shan ganye ne? In ba haka ba shekara 30 da aurenka, ka tashi da azumin nan ka ce wai mace ta bar maka gidanka don tsabar wulaƙanci? To wa ya sani ne, ka san zaman aure sai haƙuri. Ya jinjina kai. Wallahi yaya idan ba a ga Rabi ko, kotu zan maka shi don uban shi. Idan ma ba dan ina yi wa yaran shi kara ba, wallahi da sai na sa an rufe shi. Wannan ai cin fuska ne da wulaƙanci. Munzali ya dafa shi ce ni tsiyata da kai saurin fushi. Ka yi haƙuri mu ga gobe. Ai kwana za ka yi ko? To ba dole na kwana ba, ai sai abin da hali ya kuma. To da safe insha Allahu za mu je gidan mu same shi. Au, yaya wai ba za mu je in an sha ruwa ba? Ya sake dafa shi ce ka yi haƙuri, mu bi komai a hankali. Insha Allah da safen za mu je. Duka suna mamakin inda Rabi ta shiga. Shi Mubarak ma ya fi ɗaukar zafi, domin gani yake kawai an yi wa ‘yar uwar tasa wulaƙanci ne. Kuma da azumi ka dubi mace ka ce wai ta tafi. To ina za ta? Shi dai wallahi dole ma a nemo Rabi. In ba haka ba za a yi tashin hankali da shi. Nan suka zauna suka sha ruwa, sannan daga baya Mubarak ya tashi ya tafi masaukinsa. Yanda Abba ya kwana yana sallah, haka Baba ƙarami ma ya kwana cikin tashin hankali. Sallah kawai yake yana addu'a Allah ya sa a samu momi cikin ƙoshin lafiya. Dan da daddare yake so ya kira Baffa Hassan, dan ya san bai san me yake faruwa ba, amma sai ya fasa, saboda kar ya hana shi bacci. Gari na wayewa ƙarfe 7 ya kasa haƙuri, da haka bayan ya gama shirin tafiya aiki, ya ɗauki waya ya kira Baffa. Cikin raha da barkwanci suka saba kamar yadda yake a ɗabi'ar Baffa, kafin ya ce in Baffa, ko na wajen kumomi ta taho ne? A'a, ba ta zo ba babban mai gida. Akwai matsala ne? Cikin rawar murya ce Baffa ba a ganta ba fa, tun shekaran jiya. Baffa ya shiga ruɗani. Subhanallahi, me yake faruwa? Nan ya ba Baffa labarin abin da ya faru. Ya yi salati yana faɗin Usman bai kyauta min ba, bai kyauta min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai kana ina? Ina Abuja Baffa. Kai jama'a, to bari na bincika na ji. Saka aje waya. Baffa ya gigice gaba ɗaya ya ma rasa me zai yi. Nan yi wa Baba Yalwa bayani, ita ma ta shiga ruɗani. Faɗi take malam ai tafiya za ka yi ka samu Usmanin tun bai tafi kasuwa ba. Haka za a yi. Daga nan ma na gano yaran. Ya ɗauki waya ya kira Tijjani. Jikansa ne na wajen Aliko, da yake shi a nan Kano yake lecturing a jami'a. Tija, idan baka fita aiki ba maza ka zo ka kai ni gidan bafanku Usmanu. To baffa, ina ma kusa da gidan yanzun nan, ga nan zan shigo insha Allah. Sai ka aje waya. Da sassafe Baraka ta baro Jigawa, don haka kafin 8 ma tana gidan yaya Shafa. Suna zaune a falo suna mai da zance, ta dubi Shafa ta ce wai ni yaya Shafa? Ya za a ce an rasa Bibi a garin nan? Wace irin ta abu kaza uba ce da azumin nan, amma mutum ya dubi mace ce wai ta fice masa daga gida. Wannan wani irin hauka ne? Baraka da Mubarak suna kira Rabi ne da Bibi. Ni ma dai shi na gani, shekara 30 ko yaji bata taɓa yi ba, amma a ce wai yau an kore ta? To amma mu bi komai a hankali, insha Allah za a same ta. Kin duba wajen ƙawayen naku kuwa? Wallahi dan na bincika. Kin ga Salma Habu ita ma ta shiga tashin hankali. Gashi ko a waya an rasa Bibi. Jima haka ɗan Mubarak ya kira wasu a waya, ya sanar da su sun fito, da haka su ma suka shiga motar ya Shafa suka kama hanya. Tunda aka waye gari ba a ga momi ba, har yau baba ƙarami ba su yi waya da Abu ba. Yana so ya kira Aban amma bai san me zai ce masa ba. Tunda yake a rayuwar shi bai taɓa zata Abba zai yi wa momi haka ba.
Ko ba a raga mata don komai ba, ai a raga mata domin su. Jin yake kamar shi Abba yi wa wannan cin fuskar. Duk da bai san me zai ce wa Abban ba, amma yana so ya kirawo shi don ya nuna masa ya san me yake faruwa. Bugu ɗaya Abba ya amsa. Babana, ka ji abin da yake faruwa ko? Eh Abba, har yanzu ba a ga momin ba ko? Eh baba, muna dai ta roƙon Allah. Zuwa jima'a ma police station za mu je mu kai rahoto, ko Allah zai sa a dace. Suka ɗan yi shiru kamar masu ƙirga numfashin juna. Abban ne katse shirin da faɗin ka dinga ba ƙannanka haƙuri. Yusufa ya fi kowa shiga damuwa. Kuma ka dinga addu'a. Insha Allahu tana lafiya. Ni ina ji a jikina za a same ta. To Abba. Suna aje waya Baba ƙarami ja tsaki yana faɗin to wa ma ya jawo duk wannan masifar. Da ka ce mu ɗauke ta baka son ganin ta, da duk ba a samu wannan matsalar ba. Ya ajiye waya ya ci gaba da shirin tafiya aiki. Insha Allah shi ma ranar Juma'a da safe zai tafi, gare ya je ya gano abin da yake faruwa. Da yake ta gama jarabawa, yau 'yan makaranta kawai ta shirya. Baya cikin yanayin da zai samu da ya kai su, don haka shi ya ɗauke su ya kai su. Da wuri ya fito, don yana so ya haɗa su da su Khalifa da Auta ya kai su. Yana dawowa ya shirin tafiya kasuwa, duk da ma baya son zuwa, amma haka dai ya daure ya shirya ya fito. Bayan ya zuba komai nashi a mota, sai ya koma falon Sauda ya zauna yana jiran zuwan su Munzali. Dan tun dare ya gaya masa za su zo. Yana nan ya ji shigowarsu, da haka ya hanzari ya fito daga falon, ya masa iso zuwa falon Momi. Madi ne kawai da Salim a ciki, su ne kawai ba su da makaranta, suna kwance a falo. Suka tashi suka yi musu sani da zuwa, suka koma gefe suka zauna. Gaba ɗaya suka gaisa, amma shi Baba Mubarak da kere miƙa Abba hannu suka gaisa, saboda yadda yake jin haushinsa. Shi ko Abba kwantar da kai kawai yake, saboda ya san shi ne da laifi. Sai ka ɗan yi shiru, Abba ne ya karya shirin yayin da ya dubi Munzali ya ce ba ku same ta ba kenan? Kafin ya ce wani abu ya shafa ta bashi amsa. Da mun same ta ai ba za ka gama ba ita ba Abban Khalifa. Mubarak ma ya ɗora cikin fushi. To ya ma za a yi a ce da azumin nan ka ce wa mace wadda ba jiya ka auro ta ba, wai ta fice maka daga gida. Wannan ai ba daidai ba ne. Gashi na yanzu ai duk mun shiga ruɗani. Ta fice maka daga gida, gidan ya maka daɗi ko? Kafin a bashi amsa suka jiyo sallama Baffa Hassan a ƙofar falon. Kafin su amsa sallama tashi ya shigo. Madi ne ya fara miƙewa ya ƙaraso da Baffan, ya nuna masa kujera domin ya zauna. Ya dube shi ya ce ba zan iya zama a sama ba Muhammadu, matsa na zauna a ƙasa. Nan ya zauna akan kafet ɗin da Madi ya tashi. Abba ya miƙe ya dawo kusa da shi. Baffa ina kwana? Ban gan shi ba Usmanu. Kaji? Ina ruwanka da kwana na? Ko ka san inda na kwana ne? Yaya Shafa ce ta katse su da ta dawo ƙasan tana gaida Baffa. Da yake ita ta san shi. Bayan ya amsa gaisuwar tata, sai ta sami gefe daga ƙasan ita ma ta zauna. Gaba ɗayansa suka gaishe shi, sannan suka zauna a gaban shi. Ya miƙa hannu ya kama hannun Munzali, ya ce yayanta ne ko? Ya ɗaga masa kai alamar e. Ku yi mana uzuri, mun yi muku wauta. Insha Allahu za a ganta cikin ƙoshin lafiya. Don Allah ku yi haƙuri mu ba a sannu. Kafin su bashi amsa ya dubi Abba wanda yake zaune kanshi a ƙasa. Usmanu, da raina da lafiyata amma ka kori yarinya nan ba tare da kayi shawara da ni ba Usmanu. Me na gaya maka? Ni ne ubanta. Idan ta yi maka laifi ka gaya min. Ashe baka ji ba Usmanu, a kwana a tashi babu ita amma ka kasa gaya min? To ka ji daɗin gidan da ta tafi ko? Kai na gaya wa idan ka biyo son zuciya za ka rusa iyalinka da ka ɗauki shekaru kana ginawa. Gashi da kanka ka sa ƙafa ka ture foundation ɗin ginin ya rushe Usmanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye suka biyo fuskar Baffa, ya sa gefen babbar rigarsa ya goge. Abba ya buɗe baki da kira ce Baffa ka yi haƙuri. Insha Allah za a ganta. A ina za a ganta Usmanu? A ina? Tana nan a ɗakinka iyayenta suka rasu. Da kai aka binne su, kuma aka sayar da gida aka raba gado. To idan ka ce ta tafi gidansu, gidansuwa za ta je Usmanu? Kwararo? Ya Munzali ne ya gyara murya ce ka yi haƙuri Baffa. Insha Allah za a ganta. Ya sunkuya da kai ya yi shiru na ɗan wani lokaci. Can kuma ya ɗago ya ce to a ina za a ganta ɗana? Insha Allah za a ganta. Shafa ta sa masa baki. Duk can dangin hawajen iyayen naku duk kun dudduba babu labarinta? Duk mun duba Baffa, su ma duba ta je ba. Har ƙawayenta ma duk an tambaya. Ikon Allah. To sai dai mu dage da roƙon Allah kenan. Kuma yanzu sai ku tashi ku tafi police station ku kai rahoto da gidajen rediyo. Haka ne Baffa. Munzali ya bashi amsa. Allah ya warware mana wannan al'amarin alfarmar wannan wata da muke ciki. Gaba ɗayansa suka amsa da amin.
Baffa ne ya fara miƙewa, Maduma ya miƙe don yi masa rakiya. Ya dubi Munzali ya ce, "Insha Allahu za a same ta, mu dai ci gaba da roƙon Allah." Ya miƙa masa hannu suka yi sallama. Haka ma ya miƙa Mubarak. Haba ya tashi don yi wa Baffa rakiya. Ya dubi Munzali ya ce, "Bari in zo." Bayan sun fice, Yaya Shafa ta dube su ta ce, "Mu ma ai sai mu tashi mu tafi. Ko me kuma muke jira?" Gaba ɗayansu suka miƙe suka biyo bayan su Abban. Tijjani da ya kawo Baffa yana can waje, da haka gate ɗin Baffa ya nufa. Abba ya bi shi a baya yana magana yayin da Madi ya shige gaba don ya buɗe masa ƙofa. Baffa ya juyo ya dube shi. Ba zan saurare ka ba Usmanu. Idan kana so da ni da kai mai magana, ka nemo min yarinyar nan, ka ji na gaya maka. Ya fice ya bar shi a nan tsaye. Su Manzali suka ƙarasa inda yake. Manzali ya miƙa masa hannu ya ce, "Mu za mu wuce. Shafa za ta bayar da cigiya a gidajen rediyon jiha da kuma Freedom Radio." To babu laifi. Ni ma yanzu zan fita na je police station ɗin. Har wajen civil defense ma duk zan je. Don tun jiya muka yi magana da area commander ɗinsu na division 7. To Allah ya sa a dace. Mubarak ma ya matso yana miƙa Abban hannu yana faɗin, "Idan ba a ganta ba gaskiya za mu samu matsala da kai Alhaji Usman. Dan ba zan yarda ba sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ya zare hannunsa ya wuce ya bar shi a nan tsaye. Dan gaba ɗaya ma ya rasa me zai ce. Suka wuce shi za su fice. Baraka, ya kira ta. Ta jiyo ta tsaya tana sauraron sa. Yanzu babu wani kilo na inda kuke tunanin Rabi za ta je? Ni fa wallahi na zata wajen ki ta tafi. To, su ma su yaya jiya da suka kira ni sun zata tana can. Ni ko rabona da Rabi wallahi tun dawo mu daga Umara. Ga su Salma Habu ma duk babu wanda ya ganta. Ikon Allah. Wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya warware. Amin. Bari na wuce kan na ba su suna jira na. To, amma dan Allah ki ba yaya haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Ke kin san ina son ‘yar uwarki. Ya za a yi da gangan ma na bari wani abu ya same ta? Wallahi na zata gidan Shafa za ta tafi. Ta wuce ta bar shi a nan tsaye. Da kyar iya jan kafa ya koma fala. Addu'a kawai yake Allah ya sa a ganta. Baya son yi tunanin ko sace ta aka yi, saboda yadda tunanin yake firgita shi. Haka ya shiga falo ya zauna yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan falon yake shingiɗa ya ma rasa me zai yi. Yana nan zaune ya kira area commander na civil defense, wanda dama mutumin sa ne, ya sanar da shi cigiyar Rabi. Haka ya daure da kyar ya ɗauki mukullin motarsa ya fito. Har ya zauna ya ba motar wuta, sai kuma ya ji ba zai iya ba. Da haka ya fito daga mota ya shiga falon momi. Babu kowa a ciki, da haka ya kwala da kira. Yana fitowa Abban ya jefa masa mukullin motar ya ce, "Mu je gidan Baffa." Babu yadda ya iya, domin tunda su Baba Munzali suka zo, ya kula kamar Abban baya jin daɗi. Da haka ba tare da ya ce komai ba ya cafe mukullin, ya saka takalman shi suka wuce. Haka suka yi tafiyar babu mai cewa wani komai, dan shi Abban ma kan shi kwantar akan kujerar mota yana kallon waje. Suna shiga suka same shi a tsakar gida da Baba Yalwa yana maida mata zancen. Ta miƙe ta yi masa sanda da zuwa, ta ba su waje suka zauna. Baffa ya kawo da kanshi gefe ya ƙi kallon Abba. Ka yi haƙuri Baffa, insha Allah za a ganta. Ba zan yi haƙuri ba Usmanu, har sai ka nemo yarinyar nan. Ya sunkuya da kai ya shiru. Sai da Baffa ya gaji da shirin sannan ya ce, Usmanu, matarka ta rufin asiri kaiwa haka? Saboda ta ce ba za ta riƙe maka yara ba? To ai ba aikinta ba ne. Yaran da ta haifa maka ma ta riƙe su bisa amana, ga su nan duk wanda suka raɓa sai son barka. Kuma ka auro ta ka ce sai ta riƙe mata yara? Har kuma ka kore ta saboda taƙi? Wani wani irin lissafi ne Usmanu? Ai ko dan yaran ta ayi musu kara a zauna da uwarsu. Baffa insha Allah za a ganta. Wallahi Baffa tsautsayi ne. Ni na yi zaton gidan yayarta za ta tafi. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Baffa ya dubi Madu da ke gefen damansa ya ce, Muhammadu ku yi haƙuri kaji? Da kai da ‘yan uwanka duk ku yi haƙuri. Insha Allah babu abin da zai samu mahaifiyarku. Za a ganta. Nan ma na gaya liman a ci gaba da roƙon Allah. Idan baba ƙarami ya dawo ka ce ya zo ina neman sa. Ku haɗu ku gina uwarku ɗaki don in ta da ta samu wajen zama. Abba da kanshi yake sunkuye ya ɗago a firgice ce, Baffa, Baffa ga ɗakinta kuma? Yi wani ɗaki kuma tunda an fara mata gori? Kuskure ne ai Baffa, insha Allahu ba za a sake ba. To Allah ya sa. Suka ɗan yi jim, sannan suka sallami Baffa. Abba ya ce masa yana son su je police station ne don yana son ya kai rahoto. Bayan sun fita Baba Yalwa ta dubi Baffa. Kana ta masa faɗa a gaban yaro malam. Ina sane, shi ma yaron ai namiji ne. Dan ya san ba haka ake busar iska a ce da mace ta fita daga gida ba. In bai ga an yi wa uban shi faɗa ba sai ya ɗauka ƙaramin laifi ne. Haka ne.
Haka suka je police station ɗin suka ba da cigiya, har da hotunan momi da wasu bayanai da ake buƙata. Bayan sun fito daga police station ɗin sun zauna a mota. Madi ya dube shi ce, "Kasuwa za mu?" Ya duba agogon waya shiga ƙarfe 3 saura. "Ba zan iya zaman kasuwa ba, Muhammadu. Mu je gida in huta. Mun yi waya da manaja tun safe." Ya karkata kan mota suka wuce gida. A bakin gate ya tsaye da motar yana faɗin, "Zan je post office na karɓo wasu kayana." Da yake tun da ya saba da manajan gym ɗin da Abba yake zuwa, sai ya nemi Abban da ya bashi jari ya fara shigo da sportwears da takalma na motsa jiki yana siyar musu. Gashi yanzu har su Baba duk suna samar masa customers. Da haka takalma ne da ya oda daga China suka zo ta post office ɗin yake so ya je ya karɓo. Kuma ya san in dai yana gidan, tunda Abban ya miƙe, ana jima zai ce je ya ɗauko suna wara a makaranta, shi kuma ba zai je ba. Ya biyo bayan Abban suka shigo, ya kira Salim suka rufe gidan suka fice, da yake Khalifa ma yana da mukulli. Mai wanke-wanken da wuri take tafiya, in ta zo wajen 10 na safe ta gyara mata gidan, sai kuma ta tafi, sai gobe, don akwai gidan da take wa aiki da yamma. Da haka ita kaɗai ya samu da ‘yan biyu a falo, tana shafa Baffa magani a hannunsa. Bayan ta yi masa sanin da zuwa ya zauna a falon, ya dube ta ce, "Police station muka je, mun ba da rahoto ne ko Allah zai sa a dace." "Allah ya sa a dace." Ya zauna yana yi wa Hassan wasa. Sannan ya tashi ya dube ta yana faɗin, "Bara na je na kwanta, ko zan samu kaina ya daina ciwon nan da yake." Ta bi bayan shi da kallo, sai da ya rufe ƙofar sannan ta ce, "Sahibarka ta ɓata, ai dole ka yi ciwon kai." A'a, ikon Allah. Shi yasa fa ba a son taɓa mai haƙuri, don duk ranar da ya fushi, kowa zai gane kuransa. Shin wace duniya momi ta shiga ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.